Ƙasar Denmark za ta bijiro da dokar hana ƙona Kur'ani da kuma sauran littattafan addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. A labaran namu da muke samu daga tarayyar Turai, za ku ji cewa ƙasar Denmark za ta bijiro da dokar haramci ga ƙona Kur'ani da sauran littattafan addini kowane iri ne. Gwamnatin Denmark ta miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar buƙatar amincewa da dokar haramta ƙona Alkur'ani mai girma da sauran littattafan addini a gaban ofis ɗin jakadancin ƙasashe. Ministan harkokin wajen ƙasar Lars Lokke Rasmussen ne ya bayyana hakan a cikin wata tattaunawa da kafar talabijin ɗin ƙasar wato DR, yana mai cewa lokaci ya yi da ƙasar za ta haramta ƙona littattafan addini da nufin tunzura mabiyan addini. Ministan, wanda ke ba da misali da abin da ya faru a baya-bayan nan, ya ce ƙona Alkur'ani da aka riƙa yi a ƙasar kawai don ya faru ne a ƙasar Sweden ya janyo mata asara da kuma zubewar kima da lalata alaƙar diflomasiyya tsakaninta da manyan ƙasashen Musulmi da ke hulɗa da su, yana mai cewa Firaministan ƙasar Mette Frederiksen tuni ya miƙa buƙatar samar da wannan doka, abin da ya rage yanzu kawai shi ne sahalewar 'yan majalisa. Tuni dai ƙasashen da dama suka ɗauki matakan yanke alaƙa diflomasiyya da kuma cinikayya da ƙasar Denmark da kuma Sweden saboda wannan mummunar ta'asa da suke yi. Denmark da kuma Sweden, lamarin ƙona Kur'anin da ya zama tamkar wata sabuwar al'ada a ƙasashen. Idan ba ku manta ba, a shekaru kusan 15 da suka shige ma an samu irin wannan cases a wannan ƙasa ta Denmark, inda an samu wanda ya yi mutum-mutumi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lamarin da ya tunzura al'ummar musulmin duniya na daina amfani da kayayyakin da suka shafi ƙasar Denmark. Wannan abu a tun a lokacin ya girgiza tattalin arzikin ƙasar Denmark, abin da ya jawo rushewarsu tun daga lokacin har yanzu kuma ba su ɗau mataki ba. Amma ministan harkokin wajen na Denmark ya ce a yanzu a shirye suke su yaƙi duk wanda ya zo zai musu irin wannan ta'asa. Domin a cewarsa ba nema ƙasar Denmark mutunci yake ba, yana ƙara karya mata mutunci da kuma kima. Sun ce za su yi mai yiwuwa su ga cewar an kafa dokar da duk wanda ya ƙona Kur'ani zai fuskanci hukuncin da bai taɓa fuskanta ba. Wannan dai al'amari ya yi wa al'ummar musulmi daɗi na ƙasashen Larabawa sosai da ma ƙasashen Afirka, wanda su ne wajen gaba wajen dakatar da irin wannan kayayyaki na ƙasar Denmark. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel na tashar Kahuhu Arewa TV, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.